Soma da jaridar gwamnati da ke fita kowane ƙarshen mako, Sahel Dimanche, wadda ta ruwaito cewa ministar da ke kula da harkokin jin kai da kare abkuwar bala'o'i ta yi bayani kan ambaliya ko ɓannar da ruwan sama suka yi a wannan damuna ta bana. Jaridar ta ci gaba da cewa irin manyan ruwan da aka yi ta shitatawa a nan Nijar a yan kwanakin baya-bayan nan sun haddasa ambaliya har ma da rasa rayuka a cikin faɗin ƙasa. A cikin hira da manema labarai da ta kira ranar 8 ga wannan watan na Ut shekarar nan ta 2024 a nan birnin Yamai, ministar mai kula da al'amuran jin kai, Madam Aisa Lawan Wandarama, ta yi bayani dalla-dalla kawo 7 ga watan nan na Ut. Ta ce dukkanin yankuna takwas na ƙasa sun fuskanci ambaliyar wadda ta shafi unguwanni 632 da ƙauyuka a cikin da'irori ko kuma kwamin 129 a cikin ƙananan jihohi 46, inda ambaliyar ta yi sanadin mutuwar mutane 94 kawo yanzu. Cikin waɗanda suka mutu, 44 ruwa ne ya haɗiye su ko suka yi awon gaba da su, 50 kuma sun mutu ne ta dalilin rubutawar shigehu ko ɗakunansu na kwana. Jaridar Sahel Dimanche ta ƙara da cewa har dai zuwa 7 ga wannan watan na Ut an samu gidaje 17,632 da matsalar ambaliyar ruwan ta shafa, adadin mutane 137,156 a gidaje kuma 14,045 ne wato suka roshe, ɗakunan dabi ko bango 502 ne suka lalace, dabbobi 15,472 ne ruwan na sama suka yi awon gaba da su, sai faɗin filayen noma da suka kai eka 2,763,072 suke tsumbul cikin ruwa. An kuma rasa ton 17,495 na abinci, sai katanga 1,790 da ta wargaje, azuzuwan ɗaukar karatu kilas-kilas 37 suka lalace, mutane 93 kuma suka samu raunuka, in ji jaridar Sahel Dimanche. Sai jaridar L'Eclosion wadda ta ruwaito cewa an kawo ƙarshen shirin ficewar dakarun ƙasar Amurka daga Nijar tun kamun wa'adin ya cika da kwana 40, kamar dai yadda ma'aikatar tsaro ta Amurka Pentagon da ta Nijar suka bayyana. Janyewar ta gaba ɗaya da Amerikawan suka yi daga sansaninsu mai lamba 201 da ke birnin Agadez, inda aka gudanar da bikin ida janye dakarun nasu a ranar Litinin 5 ga wannan watan na Ut. Idan dai ba a manta ba, an soma janye dakarun na Amurka ne daga nan Nijar tun ranar 19 ga watan Mai, watan biyar na wannan shekara ta 2024, kuma sun yi alkawarin janye dakarun nasu ga baki ɗaya nan zuwa 15 ga watan Septamba mai zuwa, in ji jaridar L'Eclosion. Ita kuma jaridar La Roue de l'Histoire Info rubutowa ta yi cewa shugaba Bola Tinubu na Najeriya ya yi kiran da a kawo ƙarshen mummunar zanga-zangar da ake yi ta yaƙi da tsadar rayuwa. Jaridar ta La Roue de l'Histoire Info ta ci gaba da cewa Bola Tinubu ya ce ya kamata a kawo ƙarshen zubar da jini ta dalilin tashe-tashen hankula da kuma hallaka, a daidai lokacin da aka ce akalla masu zanga-zanga 13 ne suka rasa rayukansu ko jami'an kwantar da tarzoma suka harbe har lahira, a cewar ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta ƙasa da ƙasa Amnesty International, in ji jaridar La Roue de l'Histoire Info. Sai jaridar Le Courrier wadda ta ruwaito cewa ana gudanar da tarurrukan siyasa da alamunta da ire-irensu ba a cikin wasu ofisoshi na ofishin ministan sufuri. Jaridar Le Courrier ta ci gaba da cewa a cewar wata majiyar 'yan sanda, wasu jami'an ofishin ministan sufuri waɗanda hamɓararriyar gwamnati ta ɗauka suna ci gaba da yin turjiya, inda suke gudanar da tarurruka lokaci zuwa lokaci a cikin ofisoshin nasu. Jaridar Le Courrier ta ƙara da cewa waɗannan jami'ai suna amfani ne da damar da suka samu ta kasancewar ministan su na sufuri yana daga wancan ɓangare na ma'aikatar giggina hanyoyi da manyan ayyuka, suke gudanar da tarurrukan nasu don su ɓata ayyukan alheri da ministan na sufuri yake shi da tawagar shi, kuma suna gudanar da tarurrukan nasu ne na sirri ƙarƙashin jagorancin wani tsohon sakatare janar. A cewar dai majiyar, wani jami'in ƙungiyar sandika da ke ma'aikatar ta sufuri ya yi ma minista barazana in har ministan bai bar shi ya zaɓi inda yake so ba ko ya kai shi inda yake so, Barazanar da ministan ya ƙi yarda da ita shine halin da ministan sufuri Salisu Muhammadu Salisu yake ciki a yau, in ji jaridar Le Courrier. Da ƙarshe sai jaridar Le Monde d'Aujourd'hui, wadda ta rubuto cewa saboda rashin gyaran hanyoyi ko gyararrun tituna, birnin Yamai ya kasance birnin da baya yawatuwa a lokaci irin wannan na damuna. Duk manyan titunan birnin suna cika makil da ruwa. Matsalar ta samo asali ne saboda rashin magudanan ruwa, kwalbati ko kuma gota. Jaridar Le Monde d'Aujourd'hui ta ci gaba da cewa ta ya za a yi a ce an tsara gine-gine a wannan birni ba tare da fitar da kwalbatoci ba ko magudanan ruwa? Ƙarshen sharhin jaridun na wannan mako kenan, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu. To madalla masu sauraron mu, ga wannan sanarwa: ana cigiya don mutumin da ya haɗu da wani yaro mai sunan Bilal Idi. Wannan yaro wato ya bar gidansu tun jiya da zummar zuwa wajen wani aure. Jiya da safe wajen ƙarfe 10.